Wanda ya fara kafirta fa malamin sa Albani. Bai sani ba, Albani ya kawo cikin Sifatu Salatin Nabi, ya nakalto maganganun Shafi'iyya. Akwai salati na al-Imam Shafi'i cewan Allah kai salati wa manzo Allah kullama zakara zakiruna wasa an zikri al-gafiluna. Malaman Shafi'iyya suka ce wannan salatin yafi dukkan salati. Sai al-Imam Nawawi ya ce badda salatul Ibrahimiyya, suka zo ƙasa suka ce hadda salatul Ibrahimiyya, saboda ba yanda annabi ya faɗa a hadisi cewa salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Kuma Albani bai yi takubi akan maganan bai ja yayi shiru, alamun ya yadda. To yaushe zaka zo kuma kana kafirta hatta malamanka baka sani ba? Kuma wai abun mamaki, abun mamaki, dan izala yana da abun mamaki wallahi. Jama'a, babu hadisi ko da ifi guda ɗaya da Annabi Muhammad ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai, babu ba. In ka ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai, kai kake faɗa ba manzan Allah ba, ra'ayinka ne. To amma kun sa abun mamaki, ayoyi da hadisai waɗanda suka zo suka nuna muhimmancin sallah, sallah ta fi komai, za su yi rugu? Ba za su yi rugu ba ko? Amma kuma Malam Bakar Mahmudu Gumi ya ce siyasa kuma ta fi sallah.
Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan.
A siyasa kuma babu a ba yanda Allah ya ambaci siyasa Alqur'ani, siyasatun siyasatan siyasatin, babu ita kwata kwata. Gumi ya zo ya ce siyasa ta fi sallah, kuka bi Gumi, Allahu akbar, Shehul Islami Gumi, siyasa ta fi sallah. A wajen dan izala siyasa fa da muke yi, ka zaɓi Tinubu, ka zaɓi Goodluck, ya fi ka zo ka ce Allahu akbar ka yi sallah.
To daidai da ƙuri'a, wajibi ne ku bar zuwa haji sai kun ga an yi ƙuri'a.
Ba wanda ya taɓa fitowa ya kafirta Gumi a cikinsu, ba wanda ya taɓa fitowa. Kuma sannan yanzu shi da yake cewa wani ya zo ya ce ya fi dukkan yana da salatin da tafi kowanne, kun san su ya fara kafirta na farko? Sahabban manzon Allah. Ga Sayyidina Ali yana da salati, in yara suka tambaye shi, "Imamu, koya mana salati," sai ya koya musu "Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati ij'al shara'ifa salawatika." Sayyidina Ali. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin yana da salati, shi yake koyarwa, bal shi kan ma cewa yake in za ku yi salati, ku yi salati wa manzo Allah da salatin da tafi kowace kyau, sai ya kawo salatin sa, ba salatul Ibrahimiya ba. Sahabban nan da daman su suna da salati, ba su fahimci abin da Wahabiya wannan suka fahimta ba. Wato ni abin da na fahimta addinin Wahabiyanci, wato addini ne kawai da yake rayuwa akan son zuciya. Yanzu ku duba kadiyan nan da take faruwa kwanan nan na batun hadisi ahadi da batun kaza, yanda suka fito suke ta abin nan, suke ta abin da zai baka mamaki, kaga mutum wasu da furfura da komai, amma ka iya tsayawa ka zauna akan mimbari a watan Ramadana da azumi a bakinka, mabiyanka suna kallon ka, ka sharara musu ƙarya. Ana maganan ga abin da ranar ba da ku muka yi irge bane a nan kan muka kawo malamai sama da guda 60 ko nawa ne, muka kawo malamai da dukkan abin da suke faɗa cewa hadisul ahadi, waɗannan hadisan suna wajabta dole a yi aiki da su. Ba ana nufin fa ba za a yi aiki da su ba, ka'ida ce ta malaman hadisi. Wannan abin sun karanta sun sani. Shi malamin da yake wa Profesa Raddi, bakinsa ya buɗi baki ya ce shekara 20 yayi yana karantar da wannan abin. Kai shekara 20 kana karantarwa, yau kuma ka zo kana raddi a kai. Wannan wani irin tufka da warware ne saboda Allah. To wai ku gane su addinin su son zuciya. Na ga hadda wani daga cikin su, malami na ne wallahi, ban so ya sa baki a matsalan nan ba, Dr. Bashir Al-Furqan, ni ya koyar da ni, malami na ne a biyu ke, shi ma na ga ya fito yayi magana akai, ban so ya sa baki ba saboda irin su bai kamata, yanda yake da nutsuwan nan bai kamata a dinga jin bakin su irin su a cikin wannan maganan ba. To ya zo yaushe addini zai zama na wasa kawai, ya zama na kai in addini sai dai ya zama to ya bi son zuciyanka. Shi dan izala bai da wani abu, in dai zaka iya ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, in dai abin nan ya saba wa son zuciyansa zai iya fatali da shi.